Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da kuke yin harkar kasuwanci, kuna saye da sayarwa, kuna so Allah ya muku buɗi a harkar kasuwancinku, kuna so Allah ya muku fatahi a harkar kasuwancinku, kuna so Allah ya muku jalabi a harkar kasuwancinku, kuna so Allah ya muku buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ku siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ku yi amfani da wannan sirrin, za ku ga buɗi a harkar kasuwancinku da yardar Allah. Duk ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. To ki yi amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancin ki da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Duk ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, kana so Allah ya maka jalabi na samun kwastomomi, kana so Allah ya maka fatahi na samun jama'a, samun ciniki, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake sayar da motoci ko inda kake sayar da wayoyi. To ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki fatahi na samun jama'a, kina so Allah ya miki jalabi na samun kwastomomi, samun ciniki, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum bai yi shi ba. Amma in dai so kake ka ga buɗi a harkar kasuwancinka, to ka yi amfani da wannan sirrin. In dai so kike ki ga buɗi a harkar kasuwancinki, to ki yi amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. To wannan sirri yanda ake amfani da shi shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi amfani da wannan sirrin, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi amfani da wannan sirrin. To da farko mutum zai bari ne sai ƙarfe 2 na dare yayi. Yauwa, ko mace ko namiji mutum zai bari sai ƙarfe 2 na dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, to sai mutum ya tashi sai ya alwala. Ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya alwalan nan, To mutum zai yi sallar nafila ne raka'a huɗu, raka'a biyu mutum ya sallama, raka'a biyu mutum ya sallama. Kuma kowace raka'a mutum zai karanta Suratul Waqi'a ne, Suratul Waqi'a ake karantawa kowace raka'a. Kaga mutum zai karanta Suratul Waqi'a ɗin ƙafa huɗu kenan. Yau wannan raka'a biyu Suratul Waqi'a, wannan ma raka'a biyu Suratul Waqi'a. To bayan mutum ya yi sallama, mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan mutum ya faɗa sai ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin inna ma'al usri yusra." Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa kwastomomi su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun buɗin da kwastomomi jama'a ciniki za su yi ta zuwa mun ta ko'ina ba ƙaƙƙautawa. To kullum mutum zai yi wuridin inna ma'al usri yusra kullum 3000 tsawon kwana 7, kullum 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas mutum zai nemo zabi manya guda uku sai ya zo sai ka yanka, sai mutum ya gasa sai ya rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirrin duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya yi amfani da wannan sirrin, mutum zai ga buɗi, zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajensa siya in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, Allah ya taimaka mana misala.